Rahmatullahi ta'ala barakatu. Masu kallon mu da sauran mu, barkan mu da sake kasancewa a wannan tasha mai albarka ta Himma TV. A yau mun gayyato muna babban bakonmu, wato shugaban 'ya'yan sha'i na Afirka, Malam Nuruddin Bashir Tashi. Malam, muna maka barka da zuwa. An zo lafiya? Lafiya ƙalau. To farko dai masu kallon mu za su so su ji kaɗan daga cikin tarihinka.
Assalamu alaikum warahmatullah. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wata'ala, tsira da aminci su tabbata ga shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Farko sunana Nuruddin Bashir Tashi Fage. Takaitaccen tarihi na shine an haife ni a unguwar Fagge. Na yi makarantar firamare a Fage. Sannan na yi dawo na yi makarantar addini ta Islamiyya kenan a hannun kakana Shehu Haruna Rashid Fage. Na gama, sannan muka dawo Kundila, na shiga secondary school. To shine yanzu abin da ake.
Malam Nuruddin, masu kallo za su so su ji shin ya aka yi ka fara kasida, ko kuma me ya ji hankalinka har ka fara kasida?
Abin ba jan hankali na kai da fara kasida ba, illa kawai gadon ta da shi da duka duk wanda ya san mu a garin nan, ba ma iya Najeriya ba, ba Afirka ba, duk inda dai ake jin Hausa da inda ma ba a ji, duk wanda ya san mu ya san cewa a gidan muka taso, gadatta muka yi, ba wai ra'ayi ba ne ya jawo haka. Tun muna yan ƙanana muka taso muka ga iyayen mu tun kan a haife mu suke yi, kuma suka zo suka koma ga Allah, mu kuma muna nan har yanzu akan hanyar da suka ban mu akai.
Masu kallo za su so su ji kaɗan daga cikin tarihin mahaifinka, duba da an san shi a duniya kuma yana yaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallama.
Na'am. Shi dai marigayi Malam Bashir Tashi, kamar yadda na faɗa da zuwa, yana faɗi tarihin shi. Na ce an haife shi a unguwar Fagge 1960. Sannan bayan nan ya yi makarantar firamare a Fage, sannan ya shiga Islamiyya, ya sauka Kur'ani tukunna, shiga secondary school ya gama ta, sannan ya tafi irin garuruwa su Maiduguri su ina ne neman karatuttuka littattafan addini haka. Ya fita garuruwa da ya je ya haɗa su tukun. Wannan shi ne takaitaccen tarihin shi.
To Malam Nuruddin, masu kallo za su so su ji da wacce waƙa aka fi sanin marigayi Malam Nuruddin, Malam Bashir Tashi?
Waƙar da aka fi sanin shi da ita gaskiya, da yake a lokacin kasan lokaci ne na da, ba studio ba komai, sai dai kawai a mandiri, sai wani kaset na rikoda haka. To ita ce waƙar Sarki Allah jallani dai na tuba, Rabbana aka yafe ni albarkacin manzo nawa ɗan Allah shi ne gatana, don kwa shi ne makagina, ni ina tausan kaina ranar mutuwa ran nan ba ni da inda na ɓoye sai makabarta. Sarki Allah jallani dai na tuba, Rabbana aka yafe ni albarkacin manzo nawa ɗan gata. Wannan ita ce kasida wadda yanzu duk da an yi ta shekaru 30 da wani abin da suka wuce baya, amma kuma ko da ɗan ƙaramin yaro yanzu za a ga kamar yau aka yi ta. Wannan ita ce wadda aka fi sanin shi da.
Marigayi kafin ya rasu wani waƙa ya fara yi?
Gaskiya waƙar da ya fara yi a dai a duniya da ya waƙar da ya fara yi lokacin ina ga bai fi shekara 15 ba, ita ce Kai can ka kai mai ƙin Rasulillah, wallahi ka yi hankali duniya ce fa. To wannan ita ce waƙar shi ta farko a duniya a shekara.
Ya sai wani ƙalubale ka fuskanta a dangane da harkokin kasida?
Na'am, alhamdulillah, gaskiya ƙalubale ana fuskantar shi. Wani abun ka fuskance shi na farin ciki, wani abun kuma saɓanin haka. To amma me sai na farin cikin ne ke danne na baƙin ciki. Mu ba ma nunawa ko ba ma jin zafin abin, saboda mun san cewa duk abin da ya zo mana na baƙin ciki kawai sai mu tuna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yadda ya rayuwar shi, tunda shi muke koyi, yadda iyayen mu suka yi, to shi kenan sai mu ji gaba ɗaya komai ya yaye. To shi sa duk wani ƙalubale ma wanda na fuskanta mantawa nake da shi a rayuwa.
Wace kasida ka fara rubutawa?
Kasidar na fara rubutawa ita ce Annabin rahama sannu ɗan Abdallah ya shugaba mai cetona. A farko na sa sunan Allah wanda ya yi umma da babana. A gwani sarkin baiwa yarda na yabo ga masoyina.
Shugaban halittar Rabbani mai martaba ɗaga shi nake yabo manzan Allah ya shugaba mai cetona. Wannan ita ce waƙa wadda na fara rubuta, wadda wannan waƙa ba zan taɓa mantawa da ita ba. Dalilin da yasa, saboda lokacin da na rubuta wannan waƙar, marigayi Sharif Rabiu Usman Baba shi na je na samu da wannan waƙar ya duba min ita. Tun daga lokacin ya ce wa shekari in zo in buga ta, kuma tun daga lokacin ya ce duk waƙoƙi na na rubuta in dinga zuwa ina bugawa a gurin shi. Ai muna neman Allah ya mai rahama, kai rahama kabarin shi.
Ka fara rerawa?
Na'am, rairawa wannan kasida ita na fara rairawa a duniya kuma.
A yanzu kasidinka sun kai nawa?
To gaskiya yawan kasiduna dai a rubuce, ina da kasidu gaskiya sun fi guda 100 a taƙaice kenan, in dai a rubuce ne. Amma idan wa'inda aka buga ne, bugawa gaskiya ba su fi guda 20 ba. Dalilin da ya sa kuwa saboda na fi mai da hankali na akan ma'ana gurin mahaifina tun da ya rasu, kuma ni ne babban ɗan shi, to dole sai na fi mai da hankali na akan majalisi, amfani da su mandiri yadda suke yi da shi sa ban fiye buga kasida ba.
Wacce ka fi so daga ciki?
Kasida ai duka kasiduna ina son su. Dalilin da yasa saboda annabi ne ba dukka ba wanda zan zaɓa in ci wannan na fi santa, dukkan su ina son su.
Ya sai a cikin shin akwai wata ƙungiya da kake cikin na sha'irai?
Na'am, gaskiya ina cikin ƙungiyoyi da dama na sha'irai. To amma ƙungiya wadda ne gaskiya na fi alfahari da ita, ita ce ƙungiya wadda gaskiya misali ba wai alfahari ba, ni ne mu'assasinta, ƙungiyar 'ya'yan sha'irai kenan, wadda ni na zama shugaban wannan ƙungiya. Gaskiya ita ce. Amma kuma ƙungiyoyi ina cikin kamar Shu'ara'ul Nabi ina cikin ta, Shu'ara'ul Islam ina cikin ta, Da'ifatul Mubaraka ta mahaifina ina cikin ta, ƙungiyoyi da dama ina cikin su.
Shin za ka ba mu kaɗan daga cikin tarihin wannan ƙungiya na 'ya'yan sha'irai na Afirka?
Wannan ƙungiya gaskiya tarihinta shine ba wai wani ne nazari, mu muka yi nazari da kanmu, ko in ce ma ni nazari da kaina. To sai na ga ya kamata a ce tunda iyayenmu su ne suka fara assasa yaban annabi dai a wannan lokacin sama da shekara 40 ko 50 su suka fara wannan. To sai muka ga kuma bayan sun koma ga Allah, amma kuma akwai wasu abokanan nasu waɗanda suka fara tare, to suna nan a raye, kuma ga mu ga 'ya'yansu ga mu duka ya zama mutu kamar uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya, tun da iyayen wancan 'ya'yan da mu duka tare muka taso, tare suka taso da iyayenmu tun suna yara. To sai na ga dalilin da yasa aka buɗe wannan ƙungiya, saboda da lokacin da babu ita sai wani ya ɗan sha'iri, misali ni da nake ɗan Malam Bashir tashi, sai mu haɗa ɗan gidan Sharif Rabiu Usman Baba a hanya, sai ya wuce in wuce, ban san waye ba, shi bai san waye ni ba. To kaga dalilin da yasa kenan wani lokacin irin wayan abubuwan dai suna da. To amma kuma sai muka ga cewa ya kamata mu yi wannan. To alhamdulillah da muka yi kuma sai iyayenmu da manyan mutane a gari haka, manyan mutane suka goya mana baya akan wannan abin da muka aka dinga ci mana albarka. Wannan shi.
Ya sai ne masu kallo za su ji waye ya tsaya maka kan harkar kasida?
Wanda ya tsaya maka kasida gaskiya dalili mutane ne da yawa. Dalili saboda duk wanda suka yi gwagwarmaya da babanmu da har yanzu su ne suka tsaya maka harkar kasida, kamar su akwai ƙanin mahaifin na Al-Mustapha Nura Isa Fage, sannan akwai Malam Bashir Ɗan Dago, akwai Malam Jamilu Kofa Waika, sannan ga marigayi Alhaji Sharif Rabiu Usman Baba, ga Malam Bashir Ɗan Musa, ga su dai si da Abba Aya Kalla, su ne dai wa'in Malam Hafiz Abdallah. A taƙaice dai wa'annan su ne wa'inda suka tsaya mu akan harkar.
Wani shawara za ka ba wa sha'irai ire-iren ka wanda suke tasowa?
Na'am, shawarar da zan ba sha'irai wanda suke tasowa ita ce wannan harkar ba wai harka ce ta neman kuɗi ba, kuma ba harka ce ta sana'a ba, harka ce ta yaban Sayyidina Rasulullahi, ta neman kuma ba wai ta neman lada ba ce. Kawai muna yin wannan harkar ne kawai saboda muna son annabi ko. To shine kuma abin da zan ji hankalin sha'irai akai shine tsarkin zuciya. Ka tsarkake zuciya ka yin abu dan Allah. To wannan shine kawai yake ba wa sha'irai, mu sha'iran yanzu yake ba mu matsala, rashin yin abu dan Allah. Kamar su sha'iran da iyayenmu da suka yi da ba su yi harkar nan don su samu abin duniya ba, amma kuma sun samu idan a riƙe annabi da ahalin gidan manzon Allah da bayan Allah manya-manya da waliyai wa'inda suka riƙe annabi. Tunda ba a zuwa gurin ba, ko da gurin shugaban ƙasa zaka je misali, ai ba za ka ce za ka tafi kai tsaye ba, dole sai ka ba hanya hanya ko. To a cikin mu sha'irai akwai inda muke cewa kawai mu annabi kawai muka nufa, to hakan ba zai yi ba.
Dole sai ka tsaya ka bi ta wata hanya, saboda Annabi ba wasa bane ba. Ko shugaban kasa ba a zuwa gushi kai tsaye, ballantana manzon Allah. A halarar sai na Rasulullahi halara ce wadda wasu suke ɗaukar ta halarar wasa. Wai aka ce wai kowa wai kawai a manzon Allah shi kadai. To kaga wannan bai dace ba. Kuma mu ko manzon Allah ba haka ce mana ba. Ko ai akwai hadisin da yake zuwa ya ce hubbu nabiyukum, haka aka ce ko hubbu ahli baiti wa qira'atul qur'ani. A addinin Musulunci abin da aka fi so na addinin Musulunci shine san manzon Allah. Allah aka fara cewa ko sai san ahalin gidan manzon Allah, sai kuma karatun Alqur'ani. Su ne abin da muke kai su. To amma sai ka ce wai kawai a sake kowa kowa a ƙyale shi a kama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An san haka ne. To amma kuma me idan ka ce za ka kama iya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ma wa annabi ba wasa bane ba. Saboda me? Ai na yi misali akan cewa yanzu ko zuwa kai Abuja ka je ce za ka ba, ai ba kai tsaye za ka je ka shiga villa ba, ka shiga ofis ɗin shugaban ƙasa ka gaishe. Haka ne, sai ka tuntuɓi wani, sai ka bi hanyoyi, ka tuntuɓi wasu inda za su sadar da kai ga shi shugaban ƙasa ɗin. Ballantana Annabi, kaga shi waje shugaban ƙasa ne ko? To ballantana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi sa na ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce, ya fi ƙarfin wai a ce wai a tunkare shi kai tsaye, kai tsaye a tunkare. Misali ko gurin mahaifinka za ka je, wani in wata magana ce babban magana baya zuwa kai tsaye, sai dai tura mahaifiyarsa ya ce mama abu kaza ya faru kaza da kaza, da Allah a ce wa baba ya abu kaza. To irin wayannan abubuwan, to ka gani ai mahaifinka ma kenan, ballantana Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine shawarar da nake so an ba sha'irai akai.
To dangane da wannan ƙungiya ta 'ya'yan sha'irai, su waye shugabanninta?
Ƙungiya ta 'ya'yan sha'irai na Afirka, gaskiya shugabanninta a ciki dai ciyaman ɗin ƙungiyar ne ciyaman ɗinta. To sai vice ciyaman ɗin ƙungiyar mace ce, Amina Bashir Ɗan Musa. Sai sakataren ƙungiya Nura ɗan gidan Sharif Rabiu Usman Baba. Sai vice sakatare ita ce Zakiya a gidan ma Jamilu Ƙofar Waika. Sai shugaban haɗin kan 'ya'yan sha'irai shine Usamatu ɗan gidan Bashir Ɗan Dawo. Kaɗan daga cikin masu muƙaman kenan.
Ya sai da masu kallon mu za su zo su ji ita wannan ƙungiya an kafa ta ne ta iya 'ya'yan sha'irai ne kaɗai ko kuma har da sha'irai wasu wanda ba 'ya'yan sha'irai ba?
Na'am, wannan ƙungiya gaskiya ma'assasanta su ne 'ya'yan sha'irai. A asalinta dai ta 'ya'yan sha'irai ce aka ƙirƙire ta, to amma kuma sha'irai wa'inda za su shigo za su iya shigowa saboda duk manufa ɗaya ce, amma kuma ma'assasan ƙungiyar ta 'ya'yan sha'irai ce, to amma kuma kowa zai iya shiga ta yadda ƙungiyar take.
Ya sai da kamar da ka faɗa a baya, wace hanya za a bi idan misali mutum yana so shiga wannan ƙungiya?
Wannan ƙungiya dai gaskiya inda dukkan wanda yake buƙatar ta ba wai ɓoyayyen guri bane inda za a same ta. Za a iya samun mu a gidan Alhaji Bashir Ɗan Musa, za a iya samu a gidan Malam Rufa'a Yagi, za a iya samun mu a gidajen tsofaffin sha'iran dai. To shine inda zai kamata za a iya samun mu. Duk mai son ya shiga wannan ƙungiya sai ya samu sakataren ƙungiya, wato Sharif Nura ɗan gidan Rabi'u Usman Baba. Wannan shine sakataren wannan ƙungiya wanda shi ya kamata a samu a gashi. Shi kiran da zan yi ga al'umma gaba ɗaya, shawara ce zan bayar ko kuma tunatarwa, dama an riga an sani. Illa yanzu dai duk duniyar nan kowa ya san ta canza, ba kamar da ba. Dan shekara 5 baya da yanzu ba ɗaya bace ba ko? To abin da zan ba al'umma shawara akai shine mafita yanzu, mafita kawai a koma ga Allah, shine a riƙe Allah, a riƙe manzon Allah. Saboda Allah subhanahu wataala da kanshi sai da ya ce hubbu nabiyukum, haka aka ce ko hubbu ahli baiti wa qira'atul qur'ani. A addinin Musulunci abin da aka fi so na addinin Musulunci shine san manzon Allah. Allah aka fara cewa ko sai san ahalin gidan manzon Allah, sai kuma karatun Alkur'ani. To amma kuma a zamani duk mun shagala da su, mun koma wasa na duniya, kuma shi Allah subhanahu wata'ala ya ce bai san wasa ba. To ina al'umma gaskiya cewa kowa ya hankalin shi dawo jikin shi, kawai a riƙe manzon Allah, a riƙe Allah subhanahu wata'ala. Saboda in ka riƙe Allah subhanahu wata'ala ka riƙe manzon Allah ne. Idan ka riƙe manzon Allah ka riƙe Allah, ko baka ba? Idan ka taɓa Allah subhanahu wata'ala, Annabi ka taɓa. Idan ka taɓa manzon Allah, Allah ka taɓa. To shine wannan ina ba da shawara cewa mu san me muke, mu shiga hankalin mu, koma ga mahaliccin. Wannan ita ce shawara ta a taƙaice.
Masu kallon mu, kun da muka tattauna da Malam Nuruddin Bashir Tashi, shugaban 'ya'yan sha'irai na Afirka.
Malam, sai aiwa masu kallon mu sauran mu sallama.
Muna wa Allah subhanahu wata'ala godiya, sannan muna wa 'yan uwa masu saurare fatan alheri da kuma godiya da lokacin da aka bamu aka saurare mu a wannan lokaci abu. Sannan muna wa ita wannan tasha ta Himma TV fatan alheri, Allah ya ɗaukaka su saboda Annabi. Ma'assalam ala barkatillah.
Masu kallon mu, duka duka anan muka zo ƙarshen wannan shiri mai albarka. Ina muku salama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Kada ku manta ku danna mana alamar subscribe domin samun sabon shirye-shirye.
Gata Allah Allah. Ni Allah shi ne gatana, don kuwa shi ne makagina, ni ina tausan kaina, ranar mutuwa ran nan, ba ni da inda na koyi sai makabarta.